A yayin zaman kotun, babbar kotun da ke ƙasar Amurka ta ayyana ƙudure-ƙuduren da shugaban ƙasar Amurka Trump ya ayyana a matsayin wani abu da yake yi wa kundin tsarin mulkin ƙasar Amurka bypass, ma'ana kutse, inda ta ayyana cewa haraje-harajen da yake sawa wasu daga cikin manyan ƙasashe abokan alaƙa Amurka abu ne wanda ya sa shi ba bisa ƙa'ida ba. To sai dai kotun ta amince da wasu haraje-haraje wanda suka kasance na ƙa'ida wanda aka sanya su akan ƙarafa da wasu muhimman kayayyaki da ake shigowa da su zuwa ƙasar Amurka, inda kotun ta soke dukkanin wasu haraje-haraje wanda shugaban ƙasar ta Amurka Trump ya ayyana wa manyan ƙasashe ba bisa ƙa'ida ba. To sai dai da alamun fa hukuncin bai yi wa shugaban ƙasar ta Amurka Trump daɗi ba, inda ya ayyana cewa matuƙar aka amince aka bar hukuncin kotun ya tafi a yadda ta ayyana shi, abu ne da zai kawo ƙasar Amerika cikas a yunkurin da yake na mai ƙara mai da ƙasar Amerika ta zama babba, inda ya ayyana matuƙar damuwarsa na hukuncin kotun zai yi wa wasu daga cikin alƙawurkan da ya ɗauka a lokacin da yake neman zaɓe na mayar da ƙasa Amerika wata sabuwar ƙasa a buga misali, inda ya ayyana hukuncin na kotun da zai kawo tasgaro gurin cika dukkanin muradai da kuma alƙawarin da ya ɗauka wa 'yan ƙasa a lokacin da yake neman su ƙara ba shi dama domin dawowa fadar White House domin mulka ƙasar Amurka a karo na biyu. To amma a cikin wani rahoto a baya-bayan nan fa, manyan ƙasashen nahiyar Turai wato Jamus da Faransa na yunƙurin kafa wata rundunar tsaro ta haɗin gwiwa wadda suka ayyana da cewa za ta kasance wata runduna da za ta kasance ta tsaro domin kare yankunan nahiyar Turai, inda a cikin zaman nasu suka ayyana yunƙurin nasu da cewa zai samar da ci gaba tare da kauda dukkan wata barazana da ke fuskantar nahiyar tasu ta Turai. A cikin dai rahoton da suka fitar, ƙasashen sun ayyana cewa suna yunƙurin haɗin gwiwa domin ƙarfafa samar da tsaro ta hanyar ƙera manya-manyan makamai a cikin yankunan nasu. To amma a cikin wani labarin daga nan gidan Najeriya fa, hukumomin tsaro sun ayyana cewa sun kashe aƙalla 'yan bindiga mutum 50 a cikin jihar Niger, wata ƙaramar hukuma da ake kira ƙaramar hukumar Rafi, biyo bayan wata arangama da ta gudana tsakanin jami'an tsaron sojojin Najeriya da kuma 'yan bindigar. To amma a cikin wani labarin daban fa, gwamnatin Jamus ta bakin shugaban ƙasar na Jamus ya ayyana cewa dukkanin 'yan ƙasar ta Jamus da ke zaune a ƙasar Iran da su gaggauta ficewa kafin lokaci ya ƙure musu, tare da ayyana waɗanda ba su shiga yankunan na ƙasar Iran ba akan kada su kuskura su shiga, ta inda ya ayyana ƙasar a matsayin wani guri mai hatsari ga mahukuntan ƙasar Jamus, biyo bayan rawar da ƙasar ta taka gurin ayyana dawo da takunkumin ƙasashen nahiyar Turai da ƙungiyar Majalisar Ɗinkin Duniya ga ƙasar ta Iran, wanda ya tabbatar da cewa zuwa yanzu ƙasar ta Iran tana neman hanyoyin da za ta bi domin huce haushinta a kan ƙasar Jamus, wanda ya ayyana cewa 'yan ƙasar Jamus wanda ke cikin ƙasar Iran matuƙar ba su fita ba har lokacin da za a sa wannan takunkumi yayi, to za su iya shiga cikin halin tsaka mai wuya, domin ƙasar Iran za ta iya amfani gurin musguna musu da kuma kama su a wani mataki da take yunƙurin ɗauka na mai da martani akan yunƙurin dawo da takunkuman kanta. Wani rahoto ya ayyana cewa a yayin da yankunan ƙasar Jamus ke fama da tarnaƙi akan tattalin arzikin ƙasar, wani bincike da aka wallafa a baya-bayan nan ya tabbatar da cewa sama da mutane miliyan 3 ke zaman kashe wando a cikin ƙasar Jamus, biyo bayan ayyana al'amarin da wani abin kaito, abin a tausaya, kasancewa ƙasar na fama da matsalar tattalin arziki, a ce an hakaito adadin mutum miliyan 3 waɗanda ke zaman kashe wando babu aiki, ba kuma wai babu aiki a ƙasar ba, a'a, suna zaman kashe wando ne kasancewar ba su tashi sun ayyana za su yi wani aiki ba.